Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Kowa Ya Ibo da Zafi Bakinsa. Shirin da yake kawo muku tattaunawa akan harkokin siyasa. A yau muna tare da baƙonmu Anas Shu'aibu, ɗan takarar majalisar jiha a ɓangaren Igabi ta Yamma, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri insha Allah. Sunana Abu Ɗalib Muhammad da zan jagoranci gabatar da shirin nake cewa a dakace mu. To masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai shiga tsundum a cikin abin da ya kawo mu. Da farko, Honorable, zan so in ji me ya ja hankalinka gurin ganin cewa ka tsaya wannan takara ta ɗan majalisar jiha.
Alhamdulillah, wannan tambaya ta ban daɗi, amma da farko zan fara gabatar da sunana. Sunana Honorable Anas Shu'aibu, ɗan takara mai neman kujerar Igabi ta Yamma a cikin jam'iyyar ADC a zaɓe mai zuwa, insha Allah. So abin da ya ja hankali na tsaya wannan takara abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Na ɗaya, ina so in kawo sauyi da canje-canje wanda zai kawo ma al'umma ci gaba a yankin Igabi ta Yamma, insha Allah. Sannan na biyu, ina so in inganta rayuwar matasa. Ka san an ce matashi na matasa. Ta hanyar da zan ba su horo na empowerment kala-kala wanda za su ba su jari sannan su dogaro da kansu. Sannan kuma za mu yi creating programs na scholarship wanda ɗan talaka wanda zai iya zuwa makaranta zai samu relief ya je makaranta, sannan kuma ya samu abin da zai dogaro da rayuwarsa, Allah ya so ya yarda. Alhamdulillah.
To menene burinka idan kai nasara a wannan zaɓe da muke tunkara a shekara ta 2027?
Eh, alhamdulillah, ina da burika kala-kala gaskiya. Ina da buri, ina da manufofi kala-kala. Amma yanzu ba za mu bayyana ma duniya cewa ga abin da za mu yi wa manufofinmu da kuma burikanmu ba. Saboda yanzu idan ka gaya mutane cewa za ka musu kaza, ka zo Allah ya kai ga nasara ba ka zo ka yi ba, zai zama to wani abu ne na daban. To alhamdulillah, in dai har muka samu nasara, mutane ba za su yi da na sanin zaɓen mu ba, in Allah ya so ya yarda. Alhamdulillah.
To yaya kake kallon wannan jam'iyya taku a idon jama'a?
Eh, alhamdulillah, duniya ma shaida ce, sannan mutane ma shaida ce, sakamakon yadda wannan jam'iyya ta samu karɓuwa a hannun mutane. Sannan kuma mutane suna tsammanin cewa wannan jam'iyya ta zo ne ta kawo musu ɗauki, kuma in Allah ya so ya yarda nasara tana tare da jam'iyyar ADC, kuma ba za mu ba mutane kunya ba in Allah ya so ya yarda.
To kana ganin wannan jam'iyya taku ta ADC za ta kai labari a zaɓen shekarar 2027?
Eh, Malam Muhammad, ka san shi mulki Allah ne ke ba da shi. Allah yana ba da mulki ga wanda ya so kuma yana hana ma wanda ya so. To mu Allah muke roƙo, Allah subhanahu wataala da ya ba mu nasara a zaɓen da ke zuwa na 2027. Allah ya yarda.
To yaya kake kallon ɓullowar jam'iyyar NDC? Wannan ba zai zama ƙalubale ga jam'iyyar ku ta ADC ba?
Alhamdulillah, ban tunanin jam'iyyar NDC barazana ce ga jam'iyyar ADC. Ban tunani gaskiya, saboda hakan na nuna cewa kamar ana bunƙasa demokuraɗiyya ne. Sannan kuma kowace jam'iyya manufofinta daban, sannan kuma ci gaba ake nema. Allah ya so ya yarda, ban tunanin cewa jam'iyyar ADC za ta zama barazana ko ƙalubale ga jam'iyyar ADC ba. Ita jam'iyyar ADC manufofinta shine ya za ta kawo wa mutane ci gaba. Gaskiya to shine manufofin jam'iyyar ADC. Kuma in Allah ya kai mu gaci, za mu tabbatar da cewa duk abin da muka sa a gaba mun cimma su in Allah ya so ya yarda.
To masu kallon mu da saurare, duka-duka a nan shirin namu na Kowa Ya Ebo da Zafi Bakinsa ya kawo ƙarshe. A madadin baƙon namu Honorable Anas Shu'aibu, sai kuma ni da na gabatar da shirin, Abu Ɗalib Muhammad, nake cewa mu kasance a shiri na gaba.